Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Halin da ke wannan gida muna gaida kowa da kowa, da fatan kowa na lafiya, ya hidima, ya soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya bar mu da Annabi dimin da'iman, Allah kuma ya ƙara mana kusanci da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, muna masu ba wa kowa haƙuri, kwana biyu ko na ce an jima ma ba a ji mu ba a cikin gururruka. To sakamakon yanayin hidindimun maulidi kuma ga ayyuka nan sun muna yawa, to shi ne yasa ba mu samu lokaci mun fito ba. To amma insha Allahu ga mu da tsaraba wanda insha Allahu za mu bayar sabili da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah ya ƙara mana soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah kuma ya ƙara mana taraki cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah kuma ya maimaita mana Madina dan alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ajib ya sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Fati lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al haqq bil haqq wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Ana mustajisun bika ya Rasulullah, ana mustajisun bika ya Rasulullah, ana mustajisun bika ya Rasulullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. To yan uwa, yau ma almajirin ku ne sirrin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wanda aka fi sani da mai turakar Yasin. Na zo muku ɗauke da wani sirri. Wannan sirrin hakika duk wanda ya jarraba zai wa Allah godiya. Akwai wa'anda suke fama da matsala na mata, wani zaka ji ya ce matarsa ba ta gida ko kuma ta yi yaji yau ba ta dawo ba. Wani kuma za ka kalli ma ba abin da ya haɗa su, kawai haka kawai ziga ta tafi. Ko kuma saurayinki ne ya guje ki haka, duk wanda ya guje ki. Ko kuma mace za ta iya yi wa namiji, namiji zai iya yi wa mace. Amma idan mace za ta yi, ana so ta samu kaza ne. Idan namiji kuma zai yi, ana so ya samu zakara ne. Yauwa, alal misali namiji zai yi wa mace, to zai nemi kaza. Mace in za ta yi wa namiji, za ta nemi zakara. Wannan dai aikin a mace aka yi wa, gashi nan an nemi zakara. Yauwa, yanda aikin yake, idan ka samu zakara insha Allahu, ko kuma wacce mijinta ya barta ko baya ma kula ta, baya so ma ya kusanci inda take ko kuma ya kusance ta, ko an musu asiri na firraƙu, to insha Allahu idan ta yi wannan aikin alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ta kalli wannan matsalan ta kau. Ko mace ce aka yi ga tsakaninta da mijinta, ta yi ta yi magani, ta yi ta yi magani bai yi ba, to insha Allahu idan ta yi wannan za ta yi wa Allah godiya, mu kuma za ta yi mana addu'a. Akwai mazajen da suke mana ƙorafi akan an shiga tsakaninsu da matayensu ko kuma da 'yan matansu. Insha Allahu za su iya yin wannan, za su yi wa Allah godiya, mu kuma za su mana addu'a insha Allahu. Wannan sirri mujarrabi ne, mun jarraba, mun jarraba, mun jarraba, mun gani. Shi ne yasa muka ce bari mu sake muku sirrin nan. Insha Allahu duk wanda ya jarraba zai wa Allah godiya. Ana samun zakara babba haka, idan ka samu zakara babba sai ka yanka shi, amma kuma ka sami shekararre. Idan mace ce ta kawo maka, idan namiji mace ta kawo maka aikin za ka yi wa mijinta kenan, ko kuma ke ne kika kalla ke ma malama ce za ki yi wa mijinki, to wannan duk za ki iya. Idan kika sami shekararren zakara, kai kuma idan namiji za ka yi, za ka nemi shekararriyar kaza. Yawwa, idan aka yanka ga nan zuciyar nan, to ita ake so a cire. Idan aka cire zuciyar, kun ga yadda zuciyar take gashi nan, sai a rubuta wa alaƙaitu alaika muhabbatan minni ƙafa 7, sai a rubuta alam na sharaha ƙafa 7. To idan aka rubuta haka, shi wannan zakaran za a dafa shi gaba ɗayansa da wannan ruwan rubutun, sai a ba wa mace ta ci.
Amma kar ta ci ƙashin. Idan ta ci da wannan za a zuba, kuma za a iya zuba mar komai. Shi kuma zuciyar zakaran sai ta tofa mishi wa alaƙaita alaika muhabbatan minni, wa alaƙaita alaika muhabbatan minni kafa 41, sai ta je ta binne a gidan tururuwa. To insha Allah idan ta binne sai ta dawo gida, sai ta yanka wani zakaran kuma da niyyar sadaka. To insha Allah in ta yi haka za ta yi wa Allah godiya, mu kuma za a mana addu'a alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan namiji ne ma zai yi, zai yanka kaza, shi ma hakan zai yi, amma shi kuma da kaza zai yi. Insha Allah idan ma asiri aka muku, yauwa, to asirin nan ya riga ya karye gaba ɗaya. Idan kuma ka je binne zuciyar nan za ka yi da kisan baki. Wannan abin da na yi Allah ya sa ya lalace gaba ɗaya. Idan ka dawo gida kawai sai ka yanka abin sadakanka, sai ka yi sadaka. Amma ana so a yi aikin nan ranar Ladi kamar da daddare. Insha Allahu idan mace ta yi haka za ta yi wa Allah godiya, ko asiri aka musu tsakaninsu da mijinta zai bata. Sai mai magana ni ne Sirrin Rasulullah wanda aka fi sani da mai turakar yasan. Lambar wayata ita ce 070 19 97 18 98, 070 1 9 9 7 1 8 9 8. Mai magana Sirrin Rasulullah wanda aka fi sani da mai turakar yasin.